Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, idan ba a mance ba, mun tsaya ƙarƙashin inda Allah subhanahu wataala yake cewa: man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Za mu tashi inda Allah yake cewa: wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Wato yayin da aka tayar da mutane, kanu lahum a'da'an, su waɗannan waɗanda suka kasance suna bauta masu za su barranta daga gare su. Shine kanu lahum a'da'an, za su kasance abokanan adawansu. Sun kasance suna kiransu a nan duniya, suna ganin cewa za su iya nema masu ceto a wajen Allah subhanahu wata'ala, ko kuma za su iya biya masu buƙata. To amma a ranar tashin alkiyama za su barranta daga gare su, sannan kuma za su kafirce musu. Wato wannan aya tana daidai da faɗan Allah subhanahu wata'ala: ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Wannan shine a ma'anan ayoyi da muka karanta a dunkule, sai abin da suka kunsa. Farko, masu saurare kuma masu kallon mu, idan muka lura za mu ga waɗannan makaranta sun karanta mana hamim, sun ja wannan madda da tsawo. Wannan madda a ɓangare na tajwidi, ha ɗin ana kiranta maddu tabi'i, mim ɗin ana kiranta maddu lazim alharfiyul mukhaffaf. Wannan maddan a Sheikh Suleiman al-Jamzuri ya yi bayanin hukuncinta can cikin littafinsa, wato manzumansa Tuhfatul Atfal, inda yake cewa: wallazimul harfiyyu awwal suwar wujuduhu wa fi thamanin hasar yajma'uha hurufu kam asal naqas wa aynu dhu wajhayn wa tul akhas wa ma siwa al harfi thulathi la alif famadduhu maddan tabi'iyan ulif wa dhaka fi fawatih as-suwar fi lafzi hayyin Tehran qad hasar. Wato wannan madda ana kiranta kamar yadda muka karanta waɗannan baitoci maddul lazim al-harfiyu al-mukhaffaf, wanda makarancin alƙur'ani yayin da yake karatu ya zo nan, ana so ha ɗin ya ja ta haraka biyu, wato ya ce ha. Kuma akwai kurakuran da makarantan alƙur'ani suke ƙarƙashin wannan kalma, sai su ce ha ha mim ha mim. Idan mutum ya haka ya yi kuskure, saboda ya tabbatar da hamza. Wannan hamzan ba a tabbatar da ita yayin da ake karatu. Shi yasa za mu zo mu yi bayanin haruffan madda, ta ya ake faɗansu ko suke gushewa. Duk da dai darussan da suka gabata mun yi bayani, amma za mu ƙara bayani insha Allah ta'ala. Wato ana so mutum ya ce ha ha ba tare da ya tabbatar da hamza ba. Wannan kuma ana jan ta haraka biyu ne, wato maddu tabi'i. Shi wannan mim ɗin ita ake jan ta haraka shida. Haraka ana kwatanta shi da kamun hannu, wato hamim. Idan aka lura za a gana ƙirga yatsuna so shida, wannan su ake kira haraka. Ko mutum ya yi nuni da hannunsa hamim tsawon guda shida, wannan shi ake kira haraka. Duk da wasu malaman tajwidi suna cewa ƙididdige shi da cewa haraka shida, wannan magabata ba su kasance suna haka ba, amma dai tabbas jamhurin malamai sun tabbatar da wannan miqdarin. To wannan madda ta lazim al-harfiyyul mukhaffaf, akwai yar uwarta wadda ake kiranta al-maddul lazim al-harfiyyul al-muthaqqal. Ita waccan ita ana samun harafin madda, bayan an samu harafin madda sai bayansa a samu harafi wanda yake mai ɗauri, mai ɗaurin nan kuma a shigar da shi cikin harafin da yake kamanceceniya da shi, wato harafi mai shadda kenan. Misalin haka da Allah yake cewa alif lam mim. Idan muka lura mun ce lam, sai muka shigar da lamun cikin mimun ɗaurarriya. Wannan ɗaurarriyar sai muka shigar da ita cikin mimun uwarta, sai ta wanzu ta kasance mimun mai shadda kenan. To wannan ita ana kiranta almaddul lazim alharfiyu almuthaqqal, wannan kuma mukhaffaf.
Saboda babu idgami a wannan, kawai mun ce mim ne ka ja ta haraka shida. To bambancin su kenan. To saboda haka ta'arifin wannan madda shine yayin da aka samu harafin madda kamar a nan mi mi, kun ga mun samu harafin madda ita ce ya'un, sai bayan ta a samu sukunun asliyun. Idan aka ce asliyun shine tabbatacce, waslan wa waqfan. Mim, wannan mimun din tana da ɗauri, to shi yasa ake kiranta maddul lazim alharfiyul mukhaffaf, ɗauri ne kawai babu shadda. Amma a alif lam idan muka lura za mu ga mimun a nan tana da shadda, shi yasa ake kiran wannan almaddul lazim alharfiyu almuthaqqal saboda wannan shadda. Amma mim din ita ma mukhaffaf ce, saboda haka dukansu ana jan su haraka shida ne, shi yasa ake kiran su allazim, lazim wato na dole. To a waɗannan harufa na muqatta su guda 14 ne cikin Alƙur'ani. Shi yasa Sheikh Sulaiman al-Jamzuri ya isharan su wa yajma al-fawatih al-arba'a ashar ko wa yujma al-fawatih al-arba'a ashar silhu suhairan man qata'ka, daidai nan guda 14 kenan. Dashta har wannan cikon baiti ne. To waɗannan harufa guda 14 a cikinsu ne muka samu a maddul lazim alharfiyul mukhaffaf da kuma maddul tabi'i kamar ha'a nan, sannan da maddul lazim alharfiyul muthaqqal kamar alif lam mim ɗin da muka yi bayani lamun a nan. To saboda haka sun zo da sigogi guda 14 a cikin Alƙur'ani. Na farko inda Allah ke cewa alif lam mim, sigan farko kenan. Sai na biyu alif lam mim sad, wannan siga ta biyu kenan. Sai ta uku alif lam ra. Sai ta huɗu shine alif lam mim ra. Wannan huɗu kenan ko? Mun ce sun zo da siga nawa? Siga 14. Sai na biyar kaf haya ayin sad, wannan na biyar kenan. Sai na shida taha. Sai na bakwai shine inda Allah subhanahu wataala ke cewa tasimim. Sai na takwas tasin. Sai na tara sad. Sai na goma ayin sin qaf. Sai na 11 shine hamim. Sai na 12 yasin. Sai na 13 qaf. Sai na 14 nun wal qalami wa ma yasturun. Waɗannan su ne a taƙaice a waɗannan ake kiransu maddul lazim alharfiyul muthaqqal da mukhaffaf. Kuma a cikinsu akwai maddul tabi'i kamar ire-iren su ha da muka karanta da kuma taha da dai sauransu. To a nan Warshu idan muka lura ha yana taklili a nan, shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa dhurra li warshin baina baina wa nafi'un lada maryamin haya ha ya ha, yana taklili. Idan aka ce taklili ita ce ya mala karama ha, kamar yadda Diya'ul Haq ya karanta, wato tsakanin fataha da yamala babba, bai ce ha ba kuma bai ce he ba, ha ha ɗan kaɗan. Tanzilul kitab min Allah al-aziz al-hakim, wannan tanzil al-ikhfa al-haqiqi ne, mun yi cikakken bayani akan sa. Ma khalaqana samawati wal ard, wal ard wannan an-naqlu ne a nan, Warshi yana naqlu. Hafsu ya karanta al-ard kamar yadda Muhammad ya karanta, shi kuma Diya'ul Haq ya ce al-ard. An-naqlu shine a cirato wasali na hamza sai a baiwa harafin da ya rigaye shi. Kuma Warshi yana da naqlu da sharuɗa uku, ya kasance harafin da ya zo da ɗauri sahihi ne kuma ƙarshen kalma, sannan mai ɗauri shine wa harrikil warshin kulla sakinin akhirin sahihin bi shakli hamzi wahdhifu mushila, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ishara. Ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Wannan madda wajiba ce a wajen Warshu kamar yadda Diya'ul Haqq ya ja harka shida, amma Hafsu a tariƙan da muka yi karatu da ita harka huɗu ne. A musamman a nan Warshu idan mutum zai tsaya zawatul ya ne a wajihin da muke karatu da shi, wato tawassutul badal, dole zai yamala karama musamman me, kamar yadda muka yi yamala karama wato ha, haka shi ma a nan. Wallazina kafaru amma unziru mu'ridun, a nan Warshi yana janta harka shida, maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, Warshi kuma wajib ne. Qul ra'aytum, a nan Warshi yana da naqlu sannan yana da ibdal. Kalmar ra'a, wannan ara'aytum asali daga ra'a ne. To wannan hamza ta biyu Warshi yana ibdalinta kamar yadda Diya'ul Haq ya karanta tare da jan madda harka shida. Qul ra'aytum harka shida.
Wannan ana kiransa ibdal ko kuma tasiri, qul ra'aytum. Amma abin da aka fi so shine ibdali, qul ra'aytum, mutum ya ja ta haraka shida, shi aka fi so mutum ya karanta. Sannan zai iya yin tasiri ɗin qul ra'aytum, duk wanda yayi wato guda biyu ɗin nan sun inganta insha Allah ta'ala. Shi yasa Imam Shatibi ya ishara araita la aina fil istifhami nafi'un raji'un wa an nafi'in sahil wa kan mubdilin jala, wato ibdalin shi aka fi so a mutum ya gabatar. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, wannan naqlu ne mun yi bayanin sa. Am lahum shirkun fis samawat ituni bi kitabin. Anan wannan kalmar ituni, wato hamza a nan dukkan qurra'u guda 10 ashara sun yi ittifaqi wajen karanta wannan kalmar a haka. Asali hamza tana da ɗauri, yayin da za a fara za a ce ituni ituni, wato babu badal a nan, ituni ne kawai. An gane ko? Min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Warshi yana da naqlu min ilmin in kuntum sadiqin. Wa man adallu mimman yaɗu, haka warshi yake karantawa. Hafsu kuma wa man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wannan madda ta wajiba ce a wajen Hafsu da Warshu. Hafsu yana janta haraka huɗu, shi kuma a Warshu yana janta a haraka shida. Duk da dai Hafsu yana da fuska ta biyu, wato janta haraka biyar. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an, a nan Warshu yana da sila, kanu lahum a'da'an. Mun yi bayani al-Imam Warshu yana da maddodi wajen guda huɗu wanda yake jan su haraka shida, wato maddul wajib da ja'iz da sila da kuma sila sughra ta ha'un idan hamzatul qat'i ta zo bayanta, sai kuma sila tamimil jam'i. Wannan guda hudun Warshu wato duk inda suka zo yana jan su haraka shida ne. Saɓanin Hafsu yana da fuskoki a waɗannan maddodi da muka yi bayani. To wannan su ne a taƙaice abin da ya shafi ɓangaren tajwidi da bambancin riwayoyin guda biyu da muka karanta. To shikenan, saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.